Yanzu saboda wannan da nake raddi a kansa, na san zai ga wannan bidiyon nawa, dan za mu yanka masa daidai inda raddin yake a kansa. Ya zo yana magana a kan abin Filistin, da shiru yayi da ya fi masa alheri. Sai ya ce wai ga abin da yake faruwa, wai sai ya ce wai matsalar, sai ya ce wai matsalar yaƙin Filistin 'yan Hamas ne suke yi. Sai ya ce wai 'yan Hamas kuma abin da ya sa ba sa samun taimakon da ya dace, wai saboda 'yan Shi'a ne, wai saboda 'yan Shi'a ne. To a nan wurin tukunna mu tsaya daidai nan, ƙarya ike. Ina gaya masa da babban baki da wasali, ƙarya ike yi. 'Yan Allah, in irinka ne da irina muka samu kanmu a mawkif ɗin Hamas, kai ka san haka, ni na san haka, kar mu yaudari kanmu. Ahalus sunnan sai da Allah ya darje ya zaɓi waɗanda suka fi kowa sunna ya ajiye su a wannan wajen. Ka san waye kafa Hamas kuwa? Ka san waye kafa Hamas? Ahalus sunnar da suka kafa Hamas, ina rantsuwa da Allah da ya tsaye da sama ba gwafa, a yau a doron ƙasa ba za ka samu ahalus sunna irinsu ba. Inda wani ɗan adam yartaki ila darajatil anbiya saboda binsa ga Allah na zahiri da aka gani, wa'annan mutanen billahi lazi za su iya zama annabawa. Inda tsabar da'a da biyayya za ta mai da mutum, ita take sa mutum ya zama annabi, to wa'annan mutanen sun kai su zama. Kai ka shiga yanzu da nake wannan maganar wayarka, ka yi googling, ka sa Sheikh Ahmad Yasin, shi ya kafa Hamas. Sheikh Ahmad Yasin shi ya kafa Hamas. Ahal sunna ne tantagarya. Kuma ka shiga Google, kai googling, kai da ka gan shi ma ba sai an gaya maka ba, duk ƙasar ku ba ahal sunna mai irin kamarsa. Billahi lazi nake gaya maka, shi ya kafa Hamas. Sannan Abdulaziz Rantisi, wa'annan duk shahidai ne, shahada suka yi, shahada suka yi. Su ne fa suka kafa Hamas. Hamas ƙungiya ce ta musulmi ahalus sunna, babu wanda ita taɓa rubutu a kansu ko a Wikipedia ko a ina, wanda in za a yi maganar me aƙidarsu, sunansu ahalus sunna wal jama'a. Ahalus sunna ne salafiya tantagarya, tantagarya. Kaga anan ya musu ƙarya. Alaƙarsu kuma da Iran alaƙa ce ta taimako, tana goyon bayansu akan neman 'yancinsu da suke, tana goyon bayansu akan yaƙin da suke da Isra'ila. Yanzu don Allah, saboda kawai Iran Shi'a suke yi, sai suka zo suka ce za mu taimake ku, sai su ce a ba masu. To fa irin wa'annan shedanun namu na nan Najeriya, su fa abin da su ita ce sunnar a wajensu. To in ba su karɓi na Iran ɗin ba, sai wa waye ya ba su taimakon? Ƙasashen naka na ahalus sunna wanda kai a wajenka kana ga su ya kamata su ba su taimakon, sun ba su? Yanzu mawkif ɗin nan na Iran, wace ƙasa ce ta ɗauka a cikin ƙasashen in banda Qatar da Pakistan da Turkey? Su waye suka ɗau wannan matsayar? Su ne suke iya bayyana tarayyarsu da su, amma duk sauran jubana matsorata ne. Saboda me? Saboda yaran gidan Amerika ne. To amma mutum ya yi aiki da hankalinsa, ya yi aiki da hankalinsa. Yanzu shi yana zargin Hamas suna karɓan taimakon Iran, amma fa ba zai iya zargin Saudiya kuma da take karɓan taimakon Amerika ba. Su kuma wannan ba abin zargi ba ne. To Hamas dai abu na farko ƙarya yake yi. Hamas ahalus sunna ne, alaƙar su da Iran alaƙa ce ta taimako, mabukata ne su, suna buƙatar taimako, kuma ko ba majushe ne ya kawo maka wannan taimakon kana buƙatarsa, balle kuma musulmi ɗan uwanka.
Wanda kawai ra'ayoyi ne suka bambanta ku da shi. To saboda haka a wannan ita ce alakarsu. Amma Hamas ƙungiya ce ta ahalus sunna tantagarya, kuma ahalus sunna, ina ƙara faɗi, ba irinmu 'yan jebu ba, irin na Najeriya wanda sai cin junanmu da zage-zage a tsakaninmu, wanda babu abin da muka haƙaƙa ala ardil waƙe sai fitina. 'Yan uwanka ma baka ƙyale su ba, wannan ijefu wancan, wannan ijefu wannan, wannan izagi wannan. To wa'anda suka kafa Hamas ba irin wannan ba ne. Sannan Hamas tana da kowane ɓangare, akwai ɓangaren sojojinta. To ɓangaren sojojinta kuma su ne Kata'ibu Izzuddin Qassam. Ka san wane ne Izzuddin Qassam? Ka san daga ina ya fito? Ka san martabarsa da matsayinsa a ilimi da addini? To wannan Izzuddin Qassam ɗin da kake ji, wanda saboda irin gudumawar da ya bayar da gwagwarmayar da ya yi kafin Turawan Ingila da haɗin su Yahudawan su iya cimmar su kashe shi, babu wani ɗa da mace ta haifa a yankin Filistin da ya musu ɓarnar da ya yi ma Yahudawa, ɓarnar da Ashahid Izzuddin al-Qassam ya musu. Wannan ne ma ya sa ita wannan ɓangaren army ɗin, ɓangaren sojojin, aka sa musu wannan sunan Kata'ibu Izzuddin al-Qassam. Malami ne bi kulli ma tahmilu ma'anar kalima, malami da duk ma'anar abin da malanta take nufi, malami ne. Kuma a Misra ya yi rayuwarsa, kuma a Azahar ya fito, wanda ai Azahar da ita ce cibiya ta ilimi a duniya da babu irinta ko. To daga nan ya fito, a nan ya yi graduating, kuma mashayikul Azahar ɗin suka yadda ya kai malami, ya zo ya ci gaba da karantarwa da da'awa. Sannan kuma ya saka ɗalibansa a cikin aikin soja, suka fara wannan gwagwarmayar ta 'yanta Filistin har lokacin da Allah Ta'ala ya kaddara ya yi shahada. Saboda haka sai suka karrama shi, wannan ɓangaren na sojojin Hamas, sai aka sa musu sunansa. Shi ma yanzu kai googling zaka gan shi, zaka ga hotonsa da komai nasa. To kaga ya kamata a ce malamin da zai fito yi magana ya san me yake faɗa, amma ya musu ƙarya, ya ce su ba ahlus sunna ba ne. Wai wannan ne dalilin da yasa aka ki taimaka musu. Sannan ita tafka wata barna a gaba. A cikin barnar da ya sai ya ce wai kuma dama yanzu dan bidi'a ne, an zo za a yaƙe shi, ta ya za ka yi ka taimake shi? Bayan an taimake shi sai ya dawo kanka. Kenan yanzu shi a wajensa a bar Yahudawa su yi me? Su yaƙi waɗannan mutanen na Filistin, kar a taimake su. Saboda me? A wajensa su 'yan bidi'a ne. Mu a halin sunna muka kawo musu ɗauki, to ai idan suka murmure kanmu za su dawo. Yanzu wannan wai malami, kuma malamin ma wanda yake kiran kansa babban malami, shine yake irin waɗannan maganganun na rashin kan gado. Wallahi tallahi kai ɗalibinsa ko wallahi kai hattara. Yanda abu na zahiri, abinda 'yan jarida ma sun san shi, 'yan boko ma wa'anda ba su san bihin ba sun san shi, shi ya zo yake masa irin wannan fassara. To kai me ya tabbacin ka akan nusus ɗin da yake fassara maka tukunna na Qur'ani, cewa daidai ma yake fassara maka? Wallahi baka da tabbas. Mutumin da zai zo ya ce ɗan Hamas ɗan Shi'a ne, to wannan yanzu me ya tabbacin ka in ya zo ya ja ma aya ya fassara, anya daidai yake fassara ma kuwa? Ya zo ya ja ma hadisi yana fassara ma, anya daidai yake fassara ma? Ku ya tara fa, wallahi tallahi ku yi hattara. Kadiyar Filistin, ka daina kallon mutane, ka kalli addini. Arnan duniya gaba ɗaya da Yahudawa ba suna kallon kadiyar kadiyya ce ta ashkas ba, kadiyya ce ta addini. Kuma rundunonin nan shi yasa ma suka sa wa kansu Sarayal Qudus, wato rundunonin yaƙi da suke kare ɗakin Allah. Yanzu dan Allah mu ƙaddara a ce Nasara ne suke gwagwarmayar kare wannan yankin, suke faɗa da Yahudawa, wa ya kamata mu mara wa baya? Tsakani fa da Allah. To balle a ce musulmi, kai matsalar ka kawai shi ɗan bidi'a ne.
Kenan yanzu kai a wajenka idan musulmi ya zo yana faɗa da arne, musulmi ɗan bidi'a a faɗar ka fa, musulmi ne ɗan bidi'a yana faɗa da arne, kai yanzu a wajenka wato a bar arnen nan ya gama da shi? Idan arnan ya gama da shi, kai kuma a tsammanin ka yanzu arnan sai ka soya a wajensa, sai ya ƙyale ka? Anya irin wa'annan masu wannan tunanin suna da hankali kuwa? Wallahi tallahi jahilai ne. Ina muku rantsuwa da Allah da ya tsaye da sama ba gwafa, ci da ka suke yi a cikin sha'anin addini. Amma ka karanta maganganun Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala, ka karanta maganganun Ibnu Taymiyya a cikin Majmu'atul Fatawal Kubra, ka karanta maganganun Ibnu Taymiyya cikin Majmu'ul Fatawa, ka ga maganganunsa, ya jinjina wa in Shi'a, ya jinjina musu a wurare da yawa. Ya ce akwai musulman da ba su san musulunci ba sai ta hanyoyin wasu 'yan Shi'a da suka tafi Turai, su suka kai musu musulunci, a hannunsu suka musulunta, kuma suka yi wa musulunci aiki mai yawa, musulmi suka samu alheri mai yawa a sanadinsu. Duk da cewa a hannun 'yan Shi'a suka musulunta kuma akwai matsaloli a cikin aƙidun Shi'a, amma wannan shi ya fi musu alkhairi sau miliyan, ma'ana shi ya fi musu alkhairi sau da yawa akan a ce da a kafircinsu suka zauna. Yanzu kai aka samu wani ya ce zai musulunta, amma shi zai musulunta amma sai dai shi aka ce zauna a kafirci saboda kai dan mahaukaciya ne. Wannan ita ce sunnar da kuka koya, to ƙarya kuke yi, wallahi tallahi ba a wajen a'imma na sunna kuka koyi wannan sunnar ba. Yan iska matsiyata, ƙarya kuke, ku kuke ƙirƙirar wannan, kuke generating rigima da 'yan uwanku saboda cimma wasu muradanku. Al'imamu Zahabi cewa ya yi ya aballa, da wannan lafazin ya yi amfani, ya aballa, Allah ya ƙi, Allah ya ƙi mutumin da yake dangantuwa zuwa ga musulunci, ko da a ce yana ɗauke da wata aƙida ta kafirci, ya zama daidai da wanda yake arne ne na asali. Allah ya ƙi wannan, ba daidai suke ba.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam,